Saboda haka idan kana da Allah kawai ka yi haƙuri. Wannan damuwar da kake ji a zuci, hatta annaba ba su kuɓuta daga gare ta ba. Da haka kakka bari su lalata maka rayuwa, kakka bari damuwa ta sa maka ciwo, ta raba ka da jin daɗin rayuwarka. Ka nemi mafita iya ƙoƙarinka, amma ka sani in dai kana da Allah, ita kanta damuwa sai dai ta haƙuri ta barka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga cikin damuwa ta rayuwa, har yakan ce ma Bilal bin Rabah, "Arihna biha ya Bilal." In damuwa ta kunci ya kunci, malam, annabi fa sallallahu alaihi wasallam sai kalli lokaci, da zarar lokacin sallah yayi sai ce, "Ya Bilalu, kira mana sallah mu huta da bakin cikin duniya." Ya ce, "Ju'ilat qurrata ayuni fi sala", an sanya mun sanyin idona ne a cikin sallah. Don kai musulmi ne, ka koya ma kanka haƙuri da juriya, ba kanka farau ba. Amma insha Allah kai haƙuri kuma, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ran da Allah zai sakanka maka, za ka manta duk wata matsalar duniya. Kada matsalar rayuwa ta kai mutum bin bokaye. Duk wanda zai je ya risina ma dan duba, wanda zai buga ƙasa ya ce, ko wanda zai kulumboto, shine kahin, ya kulla wani abu ya ce a bizna kaza, ko a yanka kaza, ko a taka kaza, a karanta sanda kaza zai kaza, ko lokaci kaza, to wallahi ya yi barin lahiransa. Ba ni na faɗa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce, "Man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." A wata ruwaya ce, "Lam tuqbal salatuhu 40 laila." Duk wanda ya taka da kafansa ya je wurin ɗan duba, shine arraf, wanda za a ce a duba mu yi takara a 2027 ko karmi, in tafi kasuwan Enugu ne ko in jira in je Port Harcourt. Wani wallahi sai boka ya faɗa mishi zai. Wani ma yana da kuɗin, sabon shago zai buɗe, wai sai an duba mai ya buɗe ko kar ya buɗe. Suna ina ka samu kuɗin? Kuma in suka yi sai ka biya su. Kai wani irin sakarai ne da guminka suke huta kuma kana biye musu, kuma ga asarar lahira. Au kahin, ko wanda zai ce a kulla kaza, a ɗaura kaza wuri kaza, a bizna kaza, ai kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to duk wanda ya wannan ya sani ya kafirce mu alqur'anin da aka saukar mu. Kar ya taba tsammanin zai alaka da Qur'ani ran alkiyama, ballantana annabin Qur'anin kenan. To wanda kwanan sallallahu ya kore shi a tafkin sai ya ce fasuqan fasuqan, ina zai sa kanshi in ba gidan wuta ba? Ina zai sa kanshi? Duk matsatsin da kake jin ka shiga a yau ta rayuwa wadda za ta sa ka je wurin wani wanda ba Allah ba, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga wanda ya fi wannan so dubu, malam, so dubu. Kalli su Bilal radiyallahu an, bayan talauci da wuta fa ake kona bayan sa fa, da wuta garwashi malam, da zafin rana. Ka kalli su Yasir, a kona mutum kitsan jikinsa na zuba, shi zai kashe wutan da aka ɗora shi kama ana gasa kaza. Aka ɗauki mashi aka daka ma mahaifiyarsa a farjinta, a gaban shi aka kashe ta. Abin da aka yi musu ke. Amin ya rab. To amma yanzu kai kawai abu ne kaɗan sai mutum ya saki imani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, "Minal mu'minina rijalu." Ko a cikin mu'mina ana tankaɗe, akwai mazajen imani na gaskiya. Sadaqu ma ahadullah alai, sun gaskata alkawarin da suka yi ma Allah. To kuma da irin waɗannan karatuttuka ne zuciyatan nan suke iya ɗaukan wancan abu. Matukar mutum zai nisanci wahayi, to ba zai iya jure jarabawa ba. Shine gaskiyar magana. In dai mutum yana da wasa da sallah, yana da nisanci da maɓuɓɓugan wahayi, su ne majalisin ilimi, to wallahi mala abu kaɗan zai sauke shi kan imani. Ka ana haddawa ne, to ya ba za a samu da shi ba? Yana ya haddace Qur'ani ne ko yana karanta shi, ko yana sauraron sunnan annabin Allah ne? Na haka in guguwa ta zo za ta tafi da mutum kowaye shi. Ta ce da shekarun shi, ai shekarun ne amma ba dattijo ba ne. Dattawan suna can maɓuɓɓugan wahayi, a nan suka samu natsuwa. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Allah ka shiryar da mu.